رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Lahadi, 9 ga watan Rajab a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, kuma daga masallacin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda yake Hausawa yake Gwammaja 'yan majalisu a cikin jihar Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na shida. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun jike da matashiyar da Shehu ya kira ta da adillatu wujubi tarkil bidai, haka ne? Da haka za mu tashi a qasamul biɗa, kashe-kashen bid'o'i bisa ga ra'ayin malaman da suka ce biɗa ta kasu kaso daban-daban, wanda Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, ya ɗauki wannan ra'ayi da wannan fahimta ta wasu daga cikin malamai. Amma kamar yadda na faɗa, akwai malaman da kwata-kwata ba su yarda cewa biɗa ta kasu ba, kawai sun dunkule ta yadda hukuncinta ba zai fita daga wannan balala da manzo Allah ya yanke mata ba. Da haka su malaman da suka ce biɗa duka bata ce ba su ɓata lokaci wajen karkasa ta ba, tunda hukuncin ta ɗaya ne, ko ma dai me za ka kasa ta da shi, ƙarshe dai balala ce. Fa asaba falahu ajran, wa idza ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Idan mai ƙoƙarin neman gaskiya yayi ƙoƙari sai ya dace da gaskiyar wajen nema, to yana da lada biyu, ladan ƙoƙari da ladan dacewa. Amma idan mai neman gaskiya garin neman gaskiyar kuma sai ya kuskure mata bai same ta ba, to duk da haka Allah zai ba shi lada ɗaya na ƙoƙari, kuskurensa kuma an yafe masa. To da haka dole a nan dai akwai wanda suke kan daidai, akwai wanda suke bisa ga kuskure, tunda matsaloli ne na ijtihadi. Wanda suka dace suna da lada biyu, wanda suka kuskure suna da me lada ɗaya. To wannan dangane da su malaman kenan da suka yi saɓani. To mu kuma ɗaliban ilimi da muka saurara, me matsayar mu? To mu kuma matsayar mu shine wanda ya fi dalili shi za mu bi. Idan malamai suka yi saɓani, to kai idan ka zo ba ca kake ba kallon girman matsayinsu ake ba, wannan ai su malam wane ne, wannan abu haka aka ce kai ba. Domin duk girman malami zai iya daidai, zai iya kuskure. Wani lokaci malami zai zama babba, amma garin ne ɗalibin ilimi shi sai ya dace da gaskiya. To ka kalli mai girman hujja da dalili. La tanzur ila alqa'il wanzur ila ma qala alqa'il. Kar ka kalli mai magana, kalli me ya faɗa. Shi yasa Shehu Abdullahi Gwandu ya ce wala yuta'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun walau min jahili. Ba abun malami in ya kuskure, ita kuma gaskiya ko jahili ne ya faɗe ta karɓar ta ake. Ba shi zaka kalla ba, gaskiyar zaka kalla. To amma akwai wanda da yawa su girman malantar malaman ce take musu kwarjini, sai su ga dole mu kasance tare da su malam wani. Ba haka ba ne ba. Ina fata an gane. Annabi Dawud da ɗansa Annabi Sulaiman dukkaninsu suka yi hukunci, amma ɗan ya fi dacewa da daidai, uban sai ya kuskure. Da Allah ya tashi yabo sai ya bi ɗan, ya ce ɗan shi ne akan daidai, uban ya kuskure, amma dukkaninsu namu ne. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. Ubangiji ya ce da Dauda da Sulaimana sun yi hukunci game da rigimar makiyaya da manoma. Ubangiji ya ce sai muka fi ba wa ɗan Sulaimana fahimta, hukuncinsa sai fi na uban. Kaga in girman matsayi ne, Dawud ya fi Sulaiman, shi ne uba, ko ba haka ba? Kuma shi ma annabi ne. Ta sanadiyar annabtarsa ne ma shi Sulaiman ya dosana, shi ma ya zama.
Wa warisa Sulaiman Dawud. To amma duk da haka sai Allah ya ce ɗan a nan ya fi daidai tare da dukkaninsu mun yi musu baiwar ilimi kuma mun musu baiwar annabta. To wannan ita ce ka'ida a musulunci. To da haka wannan shine malamai sun kasu kaso biyu a wannan babi. Waɗansu sun ce bid'a ta kasu, waɗansu sun ce ba ta kasu ba. Ko ni da nake muku maganan nan na fi gamsuwa da dalilin wanda suka ce bid'a ba ta da wani kashe-kashe, bid'a dukkanin ta ɓata ce. An gane ko? To da haka Shehu Allah ya ji kansa da rahama ya ce aqsamul bid'i, rabe-raben bid'o'i. Yace wa amma aqsamul bid'i, amma rabe-raben bid'o'i, fa qala al-Qarafi, Imam al-Qarafi Shihabuddin Ali ibn Muhammad Ar-Rabi'i al-Qayrawani, shine Imam al-Qarafi. Ana jingina shi zuwa ga Qarafata. Qarafa wata unguwa ce a Misra, kusa da inda kabarin Imam Shafi'i yake. Sun ce shi Imam al-Qarafi ba mazaunin wajen ba ne, kawai dai ana jingina shi zuwa ga wajen ne, dan kada wani ya ɗauka cewa to ɗan wajen ne, ba ɗan wajen ba ne. Kamar Abu Mas'ud ne al-Badri, ɗaya daga cikin sahabban Annabi. Galibi in ka ji an ce da sahabi al-Badri, wanda ya je yaƙin Badar. Amma shi kuma wannan sahabin ana ce da shi al-Badri ba tare da ya je yaƙin Badar ba, saboda shi lokacin da filin da aka yi yaƙin Badar ya zama gari, sai ya sai fili a wajen ya gina ya zauna. Shi yasa ake ce masa al-Badri, ba dan ya je yaƙin Badar ba, dan ya zauna a wajen. Domin daman wajen da aka yi yaƙin Badar sunan waje ne, rijiya ce a wajen ta wani mai sai da ruwa, sunansa Badar. Asalin yadda ake cewa bi'iru Badar, rijiyar Badar. To sai Allah ya kaddara a wajen za a yi yaƙin. Da aka yi yaƙin a wajen, sai ake kiran yaƙin da sunan wajen. Tun ana cewa gazwatu bi'iri Badar, yaƙin da aka yi a wajen rijiyar Badar, to yau da gobe sai ta koma kawai ana cewa Badar, saboda zamani ya zamani. Kuma daman mafi yawancin yaƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama za ku ga cewa an yi su ne, an kira su ne da sunayen wajajen da aka yi su. Uhud ma sunan waje ne, Hunainu ma sunan waje ne, Tabuka ma sunan waje ne, Khaibar ma sunan waje ne. Galibi duk yaƙoƙin sunan wajajen da aka yi su ake kiransu da shi. Da haka dai Imam al-Qarafi, wanda ya rasu hijira tana da shekara 484. Alqadi Iyad ya yi yabo da yawa game da shi, yana daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Malikiya. Yace innaha khamsatu aqsamin, ita bid'a ta kasu kaso biyar, daidai da al-ahkamul wada'iyya. Al-ahkamul wada'iyya shine hukunce-hukunce na umarnin da shari'a ta bayar ko hanin da ta yi. An gane ko? Idan shari'a ta yi umarni, abin nan ko dai ya zama wajibi, ko kuma ya zama mustahabbi, ko kuma ya zama makaruhi, ɗayan ukun nan. In kuma shari'a ta yi hani, to ko hanin nan ya zamo haramun ko kuma ya zamo makaruh. Wancan mubah, wannan makruh. To in ka haɗa umarni na hani yana da biyu, imma haram wa imma makruh. Wancan kuma imma wajib wa imma mubah wa imma mustahab. Jamil. To waɗannan su ne al-ahkamul wada'iyya. Da haka malamai sun kasa bid'a gwargwadon waɗannan. Ma'ana akwai bid'ar da an hana a yi ta kuma hanin na wajibi ne. Akwai wadda an hana a yi ta amma hanin bai kai na wajibci ba, makaruhi ne. Akwai wanda an hana a yi ta ko an ce an hana a yi ta amma hanin na istihbabi ne, tanzihi kenan, ko dai abu makamancin haka kamar yadda Shehu zai yi bayani. Da aka yi ce al-qismul awwal, kaso na farko, ma huwa wajibun ijma'an, bid'ar da wajibi ne barinta ko yinta bisa ga ijma'in malamai. Sai ce wa huwa ma tanawalatu qawaidul wujubi, shine abin da ya cika sharuɗan ƙa'idoji na wajabci. Me ake nufi da wajibi? Wajibi ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, abin da in kai zaka samu lada, in ka bari akwai zunubi, kamar sallah. Wannan shine asalin abin da ake nufi da wajibi, ta'arifin sa kenan. Wa adillatuhu min ash-shar'i, kuma abin da dalilansa suka tabbata a shari'a na ayi shi. Yace ka tadwinil Qur'an, kamar rubuta alqur'ani. To yadda za ku gane Bid'a ba ta da kashe-kashe. Wani abin da su wanda suka ce bid'a ta kasu, za ku ga in sun yi kasan, in aka yi bayanin fili sai ka gane cewa shi ma ba ma bid'a ba ne bare a kasa shi. Kwata kwata ma a layin sunna ya kamata ya zo. Yanzu misalin nan da Shehu Dan Fodiyo ya kawo, wanda Larabawa dama suna cewa bil misali yattadhihu al maqal, ta hanyar misali ake fahimtar me ma kake so ka ce. Wani lokaci za ka faɗa abin aka ce to buga misali, kana buga misalin sai ka gane kai da kanka ka warware maganarka. Shehu ya ce kamar rubuta Alƙur'ani, da aka wai rubuta Alƙur'ani bid'a ce amma wajiba. To me bid'a? Sai mu koma ta'arifin bid'a. Ai da kansa yayi menene bayanin me bid'a. Hiya ihdasu amrin fi din yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Farar wani abu a addini yayi kama da na addinin amma ba shi da asali a addinin. To rubuta Qur'ani fararren abu ne? In aka ce fararre, ma'ana annabi bai ba, a zamaninsa ba a yi ba, bai ce a yi ba, ba a yi ya tabbatar ba. Ai kaga ba haka ba ne ba kenan. Azala shi da kansa yake da sakatarori, duk lokacin da aya ta sauka zai ce uktubu hadhihi sura fi kaza kaza kaza. To in wannan ake nufi, kaga rubuta Qur'ani ba zai zama misali na bid'a ba kwata kwata, domin shi akwai shi a zamanin Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da sahabban da suke rubuta masa wahayi, suke rubuta masa Qur'ani. To sai dai za su iya cewa ba wai rubutawa muke nufi ba, tara shi a waje ɗaya. Ai ba cinya ba kafan ba. Tabbas a zamanin Annabi an rubuta Qur'ani kakaf ɗinsa, sai dai ba a waje ɗaya ba, kamar yadda muka faɗa, saboda kayan rubutun a wancan lokacin ba su da sauƙi, ba irin na yanzu ba ne. A da a fatin raƙuma ake rubutun, a duwatsu, a goge dutse kamar dutsen niƙa, da shi ake rubutu a ajiye, ganyen dabino da su ake rubutu a ajiye. To ya za ka zo ka haɗa waɗannan abubuwan a waje ɗaya? Ba za su haɗu ba. A da ba su da waɗannan takardun da za su zo su rubuta rubutu mai yawa su haɗa shi a waje ɗaya, ba su da shi. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda a lokacin gwamnatinsa ba ta samu ƙarfi ba, ba a da tsayayyar gwamnati, ballantana a ce an ɗauki mutane aiki ana biyan su albashi isasshe da zai hana su duk wata hidima su zo su taru kullum suna rubutun wahayi, babu wannan. Duk masu rubutun wahayi na a zamanin Annabi suna yi ne ta ɗau'an sadaka, ba albashi ake biyan su ba. To dolen su waɗansu in bukatunsu ne da kullum suka taso za su tafi su bar Annabi. Wani in lokacin kasuwancin sa ya tafi zai tafi kasuwa, wani in lokacin aikin sa ya tafi zai tafi wajen aiki, wani zai yi tafiya, ɗan kasuwa ne mai kai kawo, mai safara. To shi yasa suka zama suna da yawa ma marubuta, saboda in wannan baya nan wannan yana nan, in wannan baya nan wannan yana nan. To wannan rashin zaman nasu shi ya bayi har yanzu babu mutum ɗaya da ya rubuta Ƙur'anin a waje ɗaya. Dalili na biyu kenan. To da haka su masu cewa rubuta Ƙur'ani bid'a ne amma ma wajibi ce a yi ta, suka ce abin da muke nufi ba rubutun ba a asali, haɗa shi a waje ɗaya. To ko a haɗa a waje ɗaya ko a rarraba, ba wannan shine matsalar ba, tabbatuwar rubutun a asali shine abin lura. In dai ya tabbata a zamanin Annabi an rubuta Qur'ani, to ba za ka ce da shi bid'a ba. In ka ce da shi bid'a, to ya warware definition na bid'a da aka faɗa. Domin bid'a shine farar da abu a addini wanda babu shi a asali. Za mu zo a kaso na gaba, Shehu zai sake buga misali da sallar tarawih. Sallar tarawih ma ba bid'a ba ce. In dai ka ce da ita bid'a, to ka warware ta'arifin da malamai suka yi wa bid'a, abin da babu shi a zamanin Annabi. Manzo Allah yayi sallar tarawih har sau huɗu ba, jam'in ta yayi har sau huɗu. Sannan in ma ka ɗauke maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Umar ya haɗa mutane an yi jam'i. Shi aikin Umar bid'a ne? Ai Annabi da kansa ya ba da stamp cewa ayyukan sahabbansa khulafa rashidun shi ma menene? Sunna ne. Da haka ba zai zama cikin bid'a ba. Amma dai tunda karatu muke yi kuma an rubuta, za mu karanta.
Ba da lada.
Shehu ya ce wa shara'i, da sauran shari'o'i rubuta su. An gane ko? Kamar rubuta dokoki na kaza, dokoki na kaza, dokoki na kaza. Idza khifa alaiha dhaya, in ana tsoron kada abubuwa su lalace su tozarta, to sai a rubuta. To nan dokoki abin da yake nufi, kowane hukunci a ware shi daban a littafi a rubuta shi. Shi Ƙur'ani da ya sauka, ya sauka ne shakundum da komai a cikinsa. Abin da ya shafi mu'amalar auratayya a cikin a Ƙur'ani, mu'amalar bashi akwai a Ƙur'ani, criminal law, civil law, duk akwai a Ƙur'ani. Amma daga baya ne ake rinka wawwarewa.
Ga hukunce-hukuncen kasuwanci, ga hukunce-hukuncen aure, saki, raino, idda, takaba da sauransu. Ga hukunce-hukuncen haddi, in mutum ya kashe rai gashi, in ya cire ido gashi, in ya kaza da sauransu. To irin waɗannan daga baya malamai sun rinka wawware su, suna rubuta su daban-daban dan abu yi wa mutane sauƙi sauƙi. To kaga shi ma wannan ba wai babu shi ba ne, sai dai ware shi da rubutun shi Shehu yake nufi a nan. Yace fa inna tablighaha liman ba'dana wajibun ijma'an, domin isar da waɗannan saƙonni ga wanda za su biyo bayan mu wajibi ne a kanmu. Dole ne wannan al'umma ta ɗauki saƙon Ƙur'ani ta isar da shi ga 'yan bayanta masu zuwa, kamar yadda ita ma na gabanta ne suka miƙo mata. Haka Allah ya tunda Allah ya turo annabi ake karɓe ɓeniyar ilimi har duniya ta tashi. Sahabbai suka ji annabi ya miƙo wa sahabbai, su kuma suka karɓa suka miƙo wa tabi'ai, tabi'ai suka miƙo wa tabi'ut tabi'in, haka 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 haka. To yin haka wajibi ne akan al'umma. Dole ne ya zama mutane suna isar da saƙo ga wanda suke bayan su, kamar yadda annabi ya ce ballighu anni walau aya. Sai ce wa imanu zalika haramun ijma'an, watsar da wannan haƙi to shi ma haramun ne bisa ga ijma'in malamai. Yanzu a ce a wannan zamanin a rasa wanda ya iya karatun Qur'ani kam, ballantana har ya karantar da wasu 'yan baya, su ma su karantar da wasu 'yan baya, to duka mun yi laifi baki ɗaya a wajen Allah. An gane ko? Kuma wannan ijma'i ne na malamai akan wannan hukunci. Malai ya ce fa mithlu hadha an-naw'i, Shehu ya ce misalin irin wannan nau'i la yanbaghi an yuftalafa fi wujubihi, bai ma kamata mutane su yi saɓani akan wajibcinsa ba. Kamar me rubuta alqur'ani, kamar me isar da sako na shari'ar musulunci ga 'yan baya, wannan babu saɓani a wajen malamai. To kaga dai wannan kaso na farko da Shehu ya kira shi da bid'a wajiba. Idan mai karatu ya lura da kyau zai gama asali ba ma bid'a bace, ballantana a ce mata me wajiba. Alkamalu lillahi. Alqismu Thani, kaso na biyu, ma huwa muharramun, bid'ar da take wai muharrama ce ijma'an, bisa ga ijma'in malamai. To me misalin ta? Shehu ya ce wa huwa ma tanawalatu qawa'idut tahrimi wa adillatuhu min ash-shar'i, shine abin da ka'idoji na haramci suka tabbata a kansa da dalilai na shari'a. To menene ta'arifin haram? Al-haramu ma yusabu tarikuhu wa yu'aqabu fa'iluhu, abin da idan ka bar shi za a baka lada, in kuma ka yi shi akwai zunubi, wannan shine haramu, kishiyar wajibi. Shi wajibi abin da in ka yi shi da lada, in kuma ka bar shi akwai zunubi. Shi kuma haramun abin da in ka bar shi da lada, in kuma ka yi shi akwai zunubi. To wannan ma Shehu ya ce daga cikin bidiyoyi akwai mai irin wannan kamar yin ta laifi, barinta lada. To sai Shehu ya ce kalmu kusi, kamar makosa. Makosa shine karɓar haraji ba bisa ka'ida ba. Za ku ga har yanzu a wasu kasuwannin ƙauye, musamman a jihohin kudu, an ce haka tana faruwa. Direbobinmu suna ba da labari, kawai sai kattin gari su je kawai su kafa gate, duk wanda ya zuciya su karɓi kuɗi a hannunsa, ba wata ka'ida, kuma ba gwamnati suke kaiwa ba. Yasa idan masu direbobinmu masu tuka manyan motoci suka shiga jihohin kudu, ba ƙaramin zalunci suke gani ba, ai ta karɓar musu kuɗi ba ka'ida. Na taɓa hira da wani ɗan sanda, jami'in ɗan sanda babba ne a Legas. Na ce masa ranka daɗe, me yasa ake haka to? Ya ce malam gwamnati, na ce gwamnati ta sani? Ya ce gwamnati ta sani. In ba a bar wannan 'yan iskan sun yi wannan ba, damun gwamnati za su. Suna barin su ne su karɓa daga hannun mutane don su su ba su su huta. To kaga wannan zalunci ne, hukuma ce ta ɗaura gindi ake cutar mutane. To irin wannan Shehu yake buga misali da shi tun a zamanin jahiliya ana yi. Shine almaksu, almaksu karɓar haraji ba bisa ka'ida ba. Akwai azzariba, zariba haraji mai ka'ida, amma almaksu harajin da bai da ka'ida. Shi haraji mai ka'ida ana karɓa ne don a yi wa mutane aiki da shi. Shi yasa musulunci ya yarda dole mutane su ba da haraji don a yi musu gata. Amma idan ba za a yi wa mutane aiki ba, kawai a karɓa ne a yi da ciki a cinye, to musulunci bai yarda da wannan ba. Yana shiga ƙarƙashin aklu amwalin nasi bil batil, cin dukiyar mutane ta hanyar haramci.
Ubangiji kuma ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar barna. To sai Shehu ya kawo wannan. To wannan shi ma na kasa gano ya aka yi zama bid'a. Na farko dai akwai shi tun kafin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin jahiliya akwai wannan abu. Sai dai da annabi ya zo kuma sai ya hana. To ta yaya abin zai shiga bid'a? Hana shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da shi, shi ya hana. Qur'ani ne ma ya fara hanawa. To ta yaya abin zai zama bid'a? Shehu ya ce wa taqdimul juhali, da gabatar da jahilai alal ulama'i akan malamai. Shi ma ya ce wannan yana daga cikin bid'a. Wannan ko shakka babu yana daga cikin bid'a ta rayuwa da yau muke rayuwa a cikin ta. Kamar yadda muna faɗa muna nanata ko da yaushe, asalin shugabancin al'umma a hannun malamai yake tun daga zamanin annabawa. Annabawa malamai ne, su suka jagoranci al'umma. Ba wai sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, daga kansa ba, tun farkon duniya. Waye ya fara sauka a duniyan nan? Annabi Adamu. Shi ya shugabanci duniya a wannan lokacin, ya dora ta akan abin da Allah yake so. Shi yasa Allah ma ya kira shi da suna halifansa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malamai suka ce khalifa wanda zai wakilci Allah wajen gudanar da abin da Allah yake so a gudanar a duniya na umarni ko hani. To haka nan tun bayan shuɗewar Annabi Adamu zaka ga annabawa ne suke shugabancin duniya. Manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila duk shegantakan nan tasu da kuka ga suna yi, amma annaba ne shugabanninsu, su suka jagorance su. To zamani yayi zamani, yau kana ji kana gani sai a ce malami ya kauce, wani turkikin jahili ya zo ya hau. Shehu Dan Gudu ya ce wannan bid'a ce ta zamani, asali babu ita a da. An gane ko? Annabawa ba su san da wannan ba. Wa tawliyatil manasibi, da kuma dora mukamai fi zalika akan haka, a ringa bawa jahilai mukami. To ta yaya za a yi al'umma ko ta ci gaba? Idan ana maganar musulunci aka ce jahili, mu fahimta da kyau, ana nufin jahilin addini, ba jahilin rayuwa ba. Dan kila kar ka kalli wani shugabanka ka ce ai digirinsa kaza, daga ciki ma wani a Ingila yayi, wani a Jamus yayi, wani a Faransa. To a musulunci ba wai a Jamus ko a Faransa ba, in duniyar wata ya je yayo karatu ya dawo, in ba zai iya karanta Fatiha ba sunansa ne jahili. Kuma in dai zai yi jagoranci sai an sha wahala, saboda mai ido ɗaya ne, akalla karar da za ka yi masa ka ce linkir ne mai ido ɗaya, wanda shi faɗan adam baya zama cikakke sai da mai ido biyu, kaga duniya kaga lahira. Shi yasa Yahudawa duk tunkawan da suke da shi na ci gaban duniya da kere-kere, Allah ya ce da su jahilai ne. Ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya, duniya kawai suka sani, wa hum anil akhirati hum ghafilun, amma ba san lahira ba. To ita ko rayuwa ba ta yiwa sai ka san biyu. Wabtagi bima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Idan mutum ya san addini ya san rayuwa, to shine mai ido biyu, to shine zai yi tafiya daidai. Amma yanzu ka kaddara cikin duhu ne mota mai fitila ido ɗaya, in ka ganta sai ka ɗauka babur ne, sai ka matsa sai ta zo ta bige ka. To wannan shine matsalar fa da muke fama da ita da shugabanninmu yanzu. Muna gaya musu haka wallahi ba dan raini ba, dan tausayin su. Allah ya yi maka komai na rayuwa, amma kuma kai baka san ma me ka zo yi duniya ba. Shekarar ka 60 baka da izu ɗaya. Ai wannan da nauyi ma mamaki kuke cikin shugabanninmu yanzu, tun daga mataimakin shugaban ƙasa in musulmi ne har ƙasa, ba wai sai na wannan republic ɗin ba, har na baya, ku zo ku yi musu interview Fatiha ku gani. Zaman lafiyan kar su buɗe baki kawai, amma matuƙar suka buɗe baki za su ba ku mamaki wallahi. Shi ne wahalar da muke sha kullum. To su abin da suka sani kawai duniya suka sani. Duniyan nan kuwa irin ta ɗan Afirka ma mai takaitaccen tunani, ya zan tara kuɗi ko ta halin kaka. Duk abin da ya zo kawai babban magana shine me zan samu, shine number one. Maslaha kowace iri ce, in ba zan samu komai ba banza ce. Shine muke wahala fa a rayuwarmu. To kuma a lokaci guda abin da zai baka takaici, abokan zamanmu, da a ce Najeriya musulmi yankinsu daban, wanda ba musulmi ba yankinsu daban, ba ƙasa ɗaya ba ce, to wannan abin zai mana sauƙi. Amma inda matsalar take, a lokacin da mu muke baya, abokan zamanmu kuma suna ne gaba, kuma a ce ƙasar a tare muke. Su za ka ga Ko dai fasto ya shugabanta, ko kuma matar shugaban ƙasa fasto ce. To da haka kullum da ajandar su da addinin su, ba jahilai ba ne addini. Ba ma muku kullum sai yan ba su yara a dulan na haƙuri, ba su yara a dulan na haƙuri ma ba su iya ta ba. Da na kan yi musu uzuri, amma wallahi wani lokaci sai kaga abun ba yadda za ka kai musu uzuri. A da shekara 60 70 baya babu islamiyoyi. Za ka dattawa mai yan shekara 60 70 baya dole kai musu haƙuri, dole ka ji suna ta kwaɓa karatu, saboda a lokacin babu tajwidi. Makarantar allo ce, makarantar allo kuma a tsarin da take ba kowane ɗan gata za a kai yayi karatu a wajen ba. Musamman 'ya'yan sarakuna ba sa karatun allo, 'ya'yan manyan attajirai ba sa karatun allo, saboda a toka ake yin karatun, a cikin kazanta, a cikin kaza, to su ba sa yi. To yanzu zamani ya zo an samu tajwidi, an samu ci gaba. Akan tebur za a karanta Qur'ani, inda za a karanta turanci a nan kuma za a karanta Qur'ani mai tajwidi. Kuma yanzu Allah ya ba su komai, Qur'anin nan za su iya karanta sa a sauƙi, za su iya ɗaukan ustazu ya je gidansu ya karantar da su. Amma wannan ba shine damuwarsu ba. Duk inda boka yake sun san su bi shi, sun san ƙasa da ƙasa a ɗauko musu bokaye. Amma karatun Qur'ani addini ba su damu da shi ba, ba su damu da shi ba. Mu kuma al'ummar da Allah ya yi mu, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba yadda za a yi mu zauna lafiya babu Qur'ani. Ba wai zancen a matsayin shugabanci ba, kai kanka ka gwada, ka yi wata ɗaya ka ga baka karanta Qur'ani ba, ya za ka jiranka? Wallahi sai ka ji kamar zuciyarka za ta fito daga cikin kirjinka ta fashe. In ba ka ga ka zauna babu wannan, to baka sani ba ne ba. Ƙarshe sai ka je kuma kana ta afa abin ƙwaya, ka ce ka ji zuciyarka tana da wani abu, bari ka sha jalasin. Kai ne jalasin ɗin, babban jalasin ɗinka baka san baka iya karatun Qur'ani ba ne ba, ba ka da alaƙa da mahaliccinka. Ubangiji ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Mun saukar muku da littafi a cikin sa ambatan ku yake, ba ku da hankali ne? Sahabban annabi da shi kansa annabi sai bayan shekara 40 fa aka fara musu wahayi, kuma suka zo suka karanta suka iya suka haddace. Kai ko a garin a ciki aka haife ka, ka tashi a garuruwan da ake karatun Qur'ani tun kana yaro, amma ka tsallake ka je dukkan wata duniya ka koyo komai, amma shi wannan baka koye shi ba. Kaga alama ce ta rashin damuwa da halin ko kula. Shi yasa in ma a duniya an ji tsoron ka ba a gaya maka ba, to akwai ranar da ba mai jin tsoron ka, wallahi Allah zai gaya maka. Annabi zai ce ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Ubangiji, waɗannan cikin mutane na su ne da ba ruwansu da Qur'ani. Annabi zai kai kara gaban Allah. Sai Allah ya ce da annabi yi haƙuri, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Kowane annabi yana da ƴan adawa cikin mujrimai, waɗannan irinsu ne. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Allah ya kiyaye.
Amin.
Haka in dai har kana iya neman malami mai addu'a ko kan da zai baka nasara, to baka da hujja da ba za ka nemo ustazin da zai zo hash falon kai karantar da kai Qur'ani ba. Kwanan nan matar wani sanata take ba da labari, tana taya ni murna, a can cewa taya ta murna mijinta ya kai izo 4. Nake wallahi, nace malam da baya son karatun, amma yanzu an gaya min ana koya masa har ya kai izo 4. Nace to an yi sauka ni zan sai rago. To kuma wallahi da za ka tambaye shi, tsohon ne kuma ya sanata, yanzu ma sanata ne, da za ka tambaye shi duk rayuwarsa ka taɓa jin daɗi irin na wannan lokacin da ka iya izo 4? Wallahi sai ya gaya maka a yanzu yake jin daɗin rayuwa. Duk kuɗinka wallahi in babu Qur'ani a zuciyarka aikin banza ne. Duk mulkinka wallahi in baka da Qur'ani aikin banza ne. Fanko ne kai, ba za ka gane ba sai ranar da ka fara ɗanɗana zaƙin Qur'anin za ka gane ashe da dillami kake rayuwa. Allah ya kiyaye. To da haka dai Shehu ya ce yana daga ciki na bid'o'i gabatar da jahilai akan malamai da naɗa su muƙamai dangane da haka. Likaunil mansabi kana li abihi, wai musamman ma idan matsayin na babansa ne ya mutu dole ya gada. To wannan ma tare da girmamawa wanda mun sha ji suna faɗa, amma bari mu faɗa musu daga waje kila saƙon ya shiga. Ƴan uwanmu ma'abuta ɗariƙun sufaye yana daga cikin abin da ya yi wa tafiyarsu illa, ko su gane ko ba su gane ba, wasunsu sun gane suna faɗa, Mai da ilimi ya zama gado. Idan shehu ya mutu, ɗansa ko mun taɓararsa sai an naɗa man rawani ya hau kujerar babansa, ko ya iya ko bai iya ba. To mu kuma fa lillahi alhamdu, yana daga cikin abin da ya bambanta tafiyar sunna da tasu, ita sunna ba gado ba ce, aiki ce. Ko baka gaji ilimi ba, in ka yi ilimi sunan ka malam. Amma da in baka yi ilimi ba, dan ka gaji ilimi baka zama malam. An gane ko? To da haka shehu yake cewa yana daga cikin bid'o'i mai da ilimi ya zamo gado, mai da matsayi ma ya zama gado. Annabawa da kansu su suka zo da ilimi, wasu daga cikinsu ‘ya'yansu sun zama annabawa, wasu kuma ‘ya'yansu ba su zama annabawa ba, kai wasu ‘ya'yansu ma musuluncin ma ba su yi ba. Cikin annabawan da Allah ya albarkata ‘ya'yansu suka gaje su akwai Annabi Ibrahim. Shi yasa ma ake masa laƙabi da Abul Anbiya, uban annabawa, domin duk annabawan da aka yi bayan shuɗewar Ibrahim daga tsatsansa suka fita. Waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Allah ya ce mun sanya annabta a tsatsan Ibrahim, mun ba da baiwar littafi a cikin tsatsan Ibrahim. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ya haifi Ishaqa, ya haifi Isma'il. Ishaq ya haifi ‘ya'ya 12, ya haifi Yaqub, Yaqub ya haifi ‘ya'ya 12. Duk waɗannan annabawa ne. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Cikin ‘ya'yan annabi Yaqub aka samu Yusuf. An gane ko? Aka tafi, aka tafi cikin ‘ya'yan Yusuf aka samu Musa da Haruna. Aka tafi, aka tafi cikin tsatsan Musa aka samu, a cikin tsatsan Musa da Haruna aka samu Dawud da Sulaiman. Aka tafi, aka tafi har aka zo kan Isa. Isa ya danganta da Ibrahim amma ta hanyar mahaifiyarsa, ba ta hanyar uba ba, tunda shi bai da uba. Shi yasa babar Annabi Isa na Maryamu ake ce da ita ukta Harun. Suka ce Harun din ana nufin Haruna na Musa, dan uwan Haruna, saboda Haruna mutumin kirki ne a Banu Isra'il. In ka zama mutumin kirki kawai sai a ce dan uwan Haruna. To wannan shine. Shi yasa Allah da ya fara ambaton zuriyar Ibrahim da ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal haɗi zuwa ƙarshe. Wa huwa fi nafsihi laysa bi ahlin lidhalika, kuma ka samu dan da aka sa ya zamo halifan babansa bai kuma dace da abin ba. To wannan ma yana daga cikin bid'o'i. Wannan ko shakka babu kan bid'a ce. Mai da addini ya zamo gado, mai da ilimi ya zamo gado, wannan ba haka ba ne. Ilimi ba gado ba ne, addini ba gado ba ne. Kowa ya iya allansa ne ya wanke. Alqismu thalis, kaso na uku, shehu ya ce ma huwa mandubun ilaihi, abin da ake so a aikata shi shine mandubun ilaihi, an yi kira zuwa gare shi. Annudubu shine kira, annudubatu shine kira. To dan haka abin da shari'a ta yi kira zuwa gare shi, ma'ana cikin bid'o'i akwai mai kama da haka. Wa huwa ma tanawalathu qawa'idun nudubi wa adillatuhu min ash-shar'i, shine wanda ya cika ka'idoji na mandubi da dalilai daga shari'a, ka salatit tarawihi, kamar sallar tarawihi asham. Shari'a ta so a yi asham amma bata wajabta ba. Wanda ya yi asham yana da lada mai yawa, wanda bai ba kuma bai da zunubi. To nan shehu ya buga misali da sallar asham akan bid'a. Sallar asham bid'a ce? Ba bid'a ba ce. Domin in dai an ce bid'a shine kirkira abu a addini wanda babu shi, to ita asham ba kirkirarriya aba ce, an yi ta. In ma sun ce ba ita sallar muke nufi ba jam'inta, to shi ma dai ba haka ba ne. Annabi yayi jam'inta har sau uku, a na hudun ne yake fitowa. Sahabbai suka taru suka taru, ya ce na ji taruwar ku jiya, na ki fitowa da gangan, ba wai bacci ne ba, ina jiye muku tsoron kar in fito Allah ya saukar da aya asham ta zama farilla. To idan farilla ta karu akan waccan biyar din, ni ina tausaya muku za ku sha wahala. Yanzu ma a iya biyar din wani baya yi. Yanzu shekaran jiya a masallaci na yi huɗu ba akan maganar juma'a, wanda ya bar juma'a uku a jere, manzo Allah ya ce Allah ya rufe zuciyarsa. Wasu malamai suka ce abin nufi ya kafirta, sai ya sake kalmar shahada. Wallahi kan fita daga masallaci wani ya tare ni ya ce ni yau uku kenan babba. Akwai aiki ja. To yanzu a ce sau ɗaya fa za a yi a sati, amma shi an kewayo satin. Akwai wani saurayi da na sani, Shi kullun yana sallah, in sallah ta tsinke mai, ma'ana idan yau ya faro sallah tiryan tiryan tiryan, gobe kawai sai bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, to daga nan zai dakata. Duk wa'azin da za ka yi masa ya ɗauko sallah sai ce a sai daga tushe. Ka san yaushe ne tushen? Ran Juma'a. Sai ran Juma'a, kuma ran Juma'a sai ya kunna rediyo daga Saudiya, sai ya bi sallar Saudiya ta harami, sai ce wai ya ɗauko sallah daga tushe, to sai a ɗora. Shehu ya ce wa iqamatu suwari, da kuma kambaba zahiri. Kalmar sura a nan ko suwar ba jam'i ne na sura da ma'ana hoto ba, ba haka ba ne. Kula da zahiri. Kula da zahiri shine shiga mai kyau da yin waɗansu shiga na masu waɗansu mukamai. A da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban ƙasa, shine shugaban sojoji, shine kaza, shine kaza, amma ba wata riga da yake sawa ko uniform dan wannan. Sahabbai akwai kwamandojin yaƙi, amma babu wani anini da suke ɗaurawa. Da haka aka rayu. Shugabannin ƙasa ba su da wata kaya na kamanni, sojoji ba su da uniform nasu, 'yan sanda ba su da uniform nasu, ba wani maganar anini ko rank, babu. To amma da zamani ya zamani dole aka zo aka fara wannan. Yanzu kai ɗan sanda ne, akwai uniform ɗin 'yan sanda. In anini kaza kake ɗaure da shi za a gan shi a kafaɗarka. In kai soja ne akwai uniform ɗin sojoji, in ofisa ne za a gane, in kurtu ne za a gane, in sajan ne, in kofur ne za a gane, in lauya ne akwai kayan lauyoyi, in mene kowa. To waɗannan kayayyakin, in kai mai sarautar gargajiya ne ba za ka sa uniform ba, sai dai kai rawani. In sarki ne mai sanda akwai sandar, in mai ƙaho ne akwai ƙahon. To waɗannan abubuwan Shehu yanzu yake magana a kai, su ma fararrun abubuwa ne. To abin tambaya shine, su waɗannan addini ne? Ai kaga ba za su shigo babu bid'a ko sunna ba. Yanzu ana magana ne akan me? Addini, ba al'ada ba. Yanzu kaga sarkin Kano, shigar sarautar Kano daban, rawanin sarauta a Kano daban. In ka je Sokoto shehun sarkin musulmi rawaninsa daban. In ka je Maiduguri shehun Borno rawaninsa daban. In ka je Adamawa, in ka je Gombe, duk sarakuna ne amma rawaninnukan su me? Kowa da irin nasa. Wannan al'ada ce ba addini ba ne. Sannan shi wannan rawanin ba lada ko zunubi a ciki. Bari a ce idan kai rawani irin na mai martaba sarkin Kano mai ƙaho biyu, ladanka kaza. In kai irin na mai alfarma sarkin musulmi mara ƙaho, ladanka kaza. A'a. To da haka shi ma wannan misalin da Shehu ya buga a nan kwata-kwata bai zama ralaban da me da maganar bid'a ba. Kwata-kwata bai zama ralaban, saboda yanzu an koma maganar al'ada, an fita daga maganar me addini. To waɗannan misalan su ne suka ɗauki da yawa daga cikin malaman bid'a fa in ana magana da su sai su rikice. Ana maganar addini sai su dawo maka maganar al'ada. Ce to ai annabi ma bai sa riga aska ba, ai annabi ma bai magana da lasfika ba, ai annabi ma bai ci tuwon shinkafa ba, bai ci. Wannan al'ada ce bawan Allah, ba addini ba ne. To da haka dai Shehu ya ce kamar iqamatu suwari, kula da zahiri, shine suwaril a'immati wal quda, kama shigar shugabanni da shigar alƙalai wa wulatul umuri da sauran shugabanni, ala khilafi ma kana alaihi sahabatu ridwanullahi alaihim, sabanin yadda su sahabbai suka kasance. A zamanin sahabbai kwamandan yaƙi bai da wani uniform da za a gane shi da shi, alƙali bai da wata shiga da ake gane shi da ita, lauya ba shi da wata shiga da ake gane shi da ita, sarki ba shi da wata shiga da ake gane shi da ita. Da haka Shehu ya ce waɗannan sabanin yadda sahabbai suka rayu ne, bi sababi annal maqasid wal masalih ash-shar'iyya la tahsunu illa bi azamati wulati fi nufusin nasi. Abin da yasa aka zo aka yi wannan, saboda shari'ar musulunci, kai ba ma shari'ar musulunci ba, duk wata doka da ka sani a duniya ba ta tasiri sai ana girmama masu dokar. In ba a girmama shugaba to ba za a bi doka ba. To su sahabbai wayewarsu da iliminsu ya kai su gane kimarka ba da rigarka ba. Su a wajensu ba riga ce kima ba. Kuma har yanzu duk al'ummar da ta ci gaba za ka ga ba ta ba da girma da riga. Yanzu ku kalli shugabannin Turawa wanda su suke mallakar duniya yau, amma sai ya gansu da ƴar singileti yana yawo. Kuma in mutanensa suka gan shi duk da singiletin za su girmama shi. Amma kai ka kuskura kana ciya mallakar gama ka fito da singileti unguwarku ka gani.
Akwai wani malami daga cikin malamai a wannan jihar tamu, ba zan kama suna ba, shi ma a Sudan yayi karatu. To ka san mutanen Sudan suna da wannan wayewar. Za ga kawai mutum kowa da jallabiyarsa zululum zululum, ko shugaban kasa wannan jallabiyar yake sa zululum zululum. Wani lokaci ma aljihu gaba aljihu baya, kai in ka gan shi sai kai mai dariya, mahaukaci ne, aljihu gaba aljihu baya. Amma kawai wayewa ce ta kai wayewa. Idan wayewa ta kai wayewa, an fi ƙarfin kula da tsimma. Shi yasa Hariri Albasari a cikin Muqama ya ce wa minal ghabawati an tu'azzima jahilan li suquli malbasihi wa rawnaqi raqshihi, aw an tuhina muhazzaban fi nafsihi lidurusi bizzatihi wa rassati furshihi. Yana daga cikin wauta kaga mutum mai kima ka wulaƙanta shi wai saboda bai da kyakkyawar riga. Yana daga cikin wauta kaga mutumin banza saboda ya sha babbar riga ka girmama shi. To ka sani ba shi ka girmama ba, rigar ka girmama. To amma mu yan Afirka Allah ya jarabce mu ta wannan ɓangaren da koma baya, in baka sa aska ba baka da mutunci. Girman rigar ka girman matsayinka. Wannan ci baya ne ta fuskar ilimi da wayewa. To shine Shehu yake cewa su sahabbai ilimin su da wayewarsu ya kai su gane wannan yana da daraja ko a cikin tsumma yake, wannan yana da martaba ko rigarsa ba ta da kyau. Domin ba rigar ce darajar ba, menene darajar? Shi mutumin. To amma mu mutanen baya-baya ba mu da wannan. To shi wannan malamin da nake so in ba da labarinsa, a Sudan wani malamin mu yake karantar da irin wannan, irin sauƙin kan sahabbai da sauransu da yadda suka rayu. Sayyidina Umar, duk abin da kaji ana faɗa ɗin nan na Umar, kaya biyu yake rayuwa da su a shekara. Nana Aisha ta ce a gidan Annabi kaf mu matansa guda tara babu wacce take da cikakken set ɗin kaya. Umar yana da kaya kala biyu, kayan da yake sawa kawai lokacin sanyi da wanda yake sawa lokacin zafi. Akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin Sayyidina Umar da mutanen jiharsa suka kai shi ƙara wajen Umar, suka ce gwamnanmu akwai ranar da a sati baya sauraron mu, ranar kwata-kwata ba a ganin sa, baya zuwa ofis. Wata rana Sayyidina Umar ya zo kewaye, mutanen gari suke kai ƙarar gwamna, sai Sayyidina Umar ya ce to ba komai, ba da amsa, me yasa baka fitowa rana kaza mutanen ka su ganka? Sai ya ce ya amiral mu'minin, kaya ɗaya nake da shi, a wannan ranar nake tuɓe su in wanke in jira su bushe in sa, da haka bana iya fitowa. Kaga uzurinsa. Ko shi Shehu Dan Fodiyo, to ai ba ma nesa ba, nan baya baya ana ba da misali an ce Malam Aminu Kano kayansa ƙididdigaggu, irin su Sardauna, duk ba za ku ga kayan irin namu ba ne dai na yanzu. Yanzu ba sai ka samu mutum yana da kaya kala 1000. Wallahi akwai wani wanda aka ce ya mutu, takalmansa kaɗai na manta adadin da aka faɗa, kuma fa ba jigari jigari wai irin ƴan na 5,000 3,000 ba, masu yawa, masu yawa. Wani lebura ya taɓa bani labari, ya je gidan wata hajji ya yi mata aiki. Ya ce ai malam na tsorata da masu kuɗin nan yadda suke da sa ido akan abubuwansu. Na ce me ka gani? Ya ce takalma ya gani sun kai kafa 200. Ya ce to sai mai gidansa ya gwada shi, sai ya ce masa to, saboda ka san yaro in ya ga kayan mutane kuma ya gansu da yawa sai ya ɗauka cewa ba a san da su ba, bari ya ɗauka. Sai ya ce masa wani ba ka ga mun shigo gidan nan ka ga kaya baje baje, kar ka taɓa musu. Duk abin da ka taɓa a gidan nan suna kallon kayansu. Ya ce sai ya gwada shi, sai ya ce bari ka gani, sai ya ɗauke wani takalmi a jerin sai ya canja masa waje, sai ya ɗauko ɗayan sai ya canja. Kawai ya ci gaba da aikinsa. Ana cikin haka sai hajiyar ta shigo, tana shigowa far da ta kalli takalman ta ce amma an taɓa da ko an canja. Ce to ka kiyaye kanka. So da haka dai mu zamaninmu ya zo mana da wasu ƙalubale. Yana daga cikin ƙalubalen shine bautar tsimma ko? To Shehu ya ce a zamanin da ka rayu irin wannan dole ne a yi wannan. Shi wancan malamin namu da ya ji irin wancan tawaru'u na sahabbai da irin yadda suka rayu, kuma fa ba talauci ba ne, suna da kuɗi, amma kawai ci gabansu ne a lokacin bai zo musu da wannan ba. Mu kuma ci gabanmu ya zo mana da wannan. Duk da na taɓa jin wani daga cikin malamanmu yana cewa rashin kwalitin kayan ne ya haifar da haka. Yanzu a da shadda kana wanke ta tana ƙara kyau, kana wanke ta tana ƙara kyau, to baka da buƙatar ka yi da yawa. Amma yanzu duk tsadar da za a ce maka shadda tana da shi, wanke ta sau 5, ka wanke kuɗinka. To kaga dole dan kai maintaining ɗinta sai ka ɗan haɗa ta da wasu, ana ɗan taɓa ana.
Shi wannan malamin da ya caji ya cazu da karatu sai ce yanzu a ce mu sarakunan mu sai kaga sarki ana wani kakkange shi, ana kaza ana kaza. To akwai wani babban malami, shi ma ɗan nan garin ne. Shi wanda ya faɗi wannan ɗin bayan ya ji karatu, shi ɗan Kano ne amma ba ɗan birni ba ne, ɗan local government ɗin waje ne. To shi ne shi wancan malamin ya kalle shi ya kalle shi, shi ɗan cikin gari ne, sai ya dariya ya ce wane ina maka uzuri saboda daga ƙauye kake. Ya ce ba za ka san amfanin tattare shugabanni da ake yi da in za su fito sai an yi algaita, sai an yi kaza, sai an yi kaza ba. Ya ce a haukan mutanenmu nan yanzu su ga sarki openly a waje, wani zungurar kansa zai yi. Ce to dole sai yanzu an sa dogarai ana jiniya ana ku gafara, duk wannan dan a ƙara musu me kwarjini ne dan mutane su shiga taitayinsu. Kuma su kansu misali masu mukamin siyasa yana daga cikin abin da yake ɗauka su ba sa so a daina jiniyan nan. Yanzu ka taho daga titin Rijiyar Lemo tun daga Murtara ana ku gafara ku gafara, duk gosulan nan ba ruwanka da shi. Amma ranar da ka sauka in ba yi wasa ba wani ɗa daidai zo sai ya bangaje motar ka. To wannan alfarma ba sa so su rabu da ita. Amma ya aka iya, kujerar aski ce, ko ana so ko ba a so dole a sauka. To da haka dai Shehu ya ce irin wannan shi ma yana daga cikin bid'o'i, domin amma kuma maslahohi ne na addini suka jawo a tabbatar da su. Baya yiwuwa a girmama shugabanni ko girman shugabanni baya tabbatuwa a zukatan mutane sai da wannan, sakamakon rashin wayewar mutanen da kuma ƙarancin fahimtar su ga rayuwa. Wa kana nasu fi zamani sahabati ridwanullahi alaihim, su ko mutane a zamanin sahabbai, yana nufin su sahabban da 'ya'yansu kenan, mu'zamu ta'zimihim, mafi girman abin da suke bawa girma, innama huwa biddini, shine addini. Idan mutum yana da addini to yana da mutunci a idon kowa, yana da girma a wajen kowa. Saɓanin mu yanzu, ko yanke kai kake in kana da kuɗi kai ne mai daraja, baka da kuɗi baka da daraja. Kaga an samu matsala a rayuwa. Darajarka yawan kuɗinka, martabarka yawan kuɗinka, ba ruwan mutane da nagartarka, addininka, mutuncinka, asalinka, a'a, me kake da shi kawai. Shehu ya ce hatta tallan nizamu, har sai da tsarin ya samu matsala aka sauka daga layi. Wa zahabat tilkal qurun, wa'ancan zamunan suka shuɗe. Wa hadatha qarnun akharu, wani zamanin ya kewayo daban. La yu'azzimuna illa bisuwar, ba sa girmama junansu sai da kamanni na zahiri. Yace fa ya ta'ayyanu tafkimu suwari, to dan haka a nan dole ne a kambaba zahiri, shugabanni su rinka shigar da za ta bawa talakawansu kwarjini, su rinka yin abubuwan da zai sa talakawa su tsorace su, dan a tsayar da doka da oda. Ya zama shugabanni suna jiniya, domin ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Rayuwa ba za ta yi ba sai da girmama na gaba. To su ko jahilan mutane a yau in ba da jiniya ba, ba za su ɗauka kana da daraja ba. Inda gwamna zai rinka yawo yanzu ba jiniya, ba jami'an tsaro masu tare masa baya da tare masa gaba, da wanda za su rinka gafara in ka nufo shi su baka kashi, to ba za a girmama su ba. To kuma dole ne sai an girmama shugabanni sannan al'amura za su daidaita. Kai tahsulul masalihu, domin da haka ne za a samu maslaha, zaman lafiya da gyartuwar al'amura. Alqismur rabi, kaso na huɗu na kashe-kashen bid'a, Shehu ya ce huwa ma huwa makruhun, shine abin da yake abin ki. Idan aka ce abu makruhi, abin da in ka bar shi da niyyar biyayya ga Allah za a baka lada, in kuma ka aikata shi baka da zunubi. An fahimta? Ma yufabu tarikuhu imtisalan wala yu'aqabu fa'iluhu, shine makaruhi. To da wannan nake so mutane su gane abin da muke faɗa a ƙasar Hausa, mu ce cin mage makaruhi ne, wai cin ki banza barin ki banza, ƙarya ne. Mage haramun ne cinta, domin manzo Allah ya ba da ƙa'ida na dabbobin da za a ci, ya ce duk dabbar da take da fiƙa ta ƙasa to haramun ne a ci. Kaga su kare, su gafiya, su magen, duk suna da fiƙa. Duk kuma dabbar da take da faratu a sama to ita ma haramun ne a ci. Su shirwa, su shaho, su mikiya, duk sun shiga ciki. Kullu dhi nabin min as-sibai wa kullu dhi makhlabin min at-tayri haramun. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin Bukhari da Muslim. To da haka dai makaruhi shine abin da Idan ka bar shi dan neman lada, Allah zai baka lada. In kuma ka aikata shi baka da zunubi, bai kai a kama ka da zunubi ba. Shine malam ya ce wa huwa ma tanawalatu qawaidul karahati, shine wanda ya cika ka'idoji na karhanci, wa adillatuha da dalilansa, min ash-shar'i na shari'a, ka takhsisil ayyamil fadilati wa ghayriha bi naw'in min al-ibadat, kamar ware waɗansu kwanaki masu falala da wani nau'i na ibada. Ware wasu kwanaki masu falala da wani nau'i na ibada. To ku ba mu misalin kwanaki masu falala, kamar mu ce ranar Juma'a. Akwai mutanen da ba sa ƙiyamun laili sai daren Juma'a, saboda ai daren Juma'a yana da falala. To Shehu ya ce wannan bid'a ce makaruha, makaruha. Ma'ana idan mutum bai yi ba dan gujewa karye abin da Allah bai sa shi ba, zai samu lada. In kuma yayi ba za ka ce yayi laifi ba. Wannan abin da Shehu ya faɗa kenan. Allah ya ji kan Shehu da rahama. Amma dai wannan bid'a ce mummuna. Buɗe ƙofar ta, buɗe ƙofa ne na sharri ba ƙarami ba. Kamar lailatu nisfi Sha'ban, daren nisfi Sha'ban, shi ma da mutane suke sallah a cikinsa. Kamar wannan kwanakin Rajab, duk yana shiga ƙarƙashin wannan ne a misalance. Wannan kuma bid'a ce. Abin da yasa nace masa mummuna, saboda Ubangiji ya nuna masu yin sa wuta zai sa su. Allah ba zai saka a wuta akan abin da ba laifi ba ko abin da yake ƙarami ba. Allah ya faɗa mana wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Wasu fuskoki a ranar tashin alkiyama zaka gansu cikin damuwa, amilatun nasiba, sun yi aiki sun wahala. Me aikin da suka yi suka yi wahala? Shine irin waɗannan abubuwan. Mutum yayi azumin watan Rajab gaba ɗaya, ya zo ya yi Sha'aban gaba ɗaya, sannan ya zarce Ramadan gaba ɗaya. Wannan bai wahala ba? Ya wahala. To amma ba ruwan Allah da wannan wahalar da kai. Allah ya ce tasla naran hamiya, wuta za mu sa shi, saboda bai yi aikin akan ka'idan mu ba. Hal unabbi'ukum bil aksarina a'mala? Ubangiji ya ce bana gaya muku wanda suka fi asara aiki ba. Kaga aikin suka yi, ba wai fa ba su yi aiki ba, sun yi, amma Allah ya kira shi da suna asara. Sai ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne wanda aikin su ya lalace tun daga rayuwar duniya. Wa hum yasabuna annahum yuhsinuna suna, amma su suna tsammanin aiki mai kyau suke yi. Shi yasa malamai suke cewa mai zunubi ya fi gwanda-gwanda akan mai bid'a. Wannan magana ce ta ilimi. Mai zunubi ya fi gwanda-gwanda akan mai bid'a. Bid'a ma zunubi ne, amma ana nufin zunubi na ma'asiya bahata. Mai shan giya ya fi mai bid'a, mai zina ya fi mai bid'a. Me yasa? Saboda shi mai laifi kai tsaye ya san laifi yake yi, da haka kai tsaye in ya tashi zai tuba farar ɗaya. Amma shi fa mai bid'a abin da yake ji lada yake nema, sai ya ɗauro mata alwala ya shigo masallaci zai yi ta. Ai kaga akwai bambanci. Misalin yadda zaka fahimta a hankalce shine mutumin da ya san inda yake masa ciwo a jikinsa da wanda bai san ma me yake masa ciwo, bai da lafiya amma bai san me yake damunsa ba, wa ya fi sauƙin magani? Yawwa. Duk ƙwarewar likita in ka zo gabansa, farkon abin da zai tambaye ka, me yake damunka, me kake ji? To da ka faɗi me ke damunka, yanzu an ci rabin magani. Sai a tara hankali a iya wannan wajen, a yi gwaje-gwaje, a baka magani. Amma duk ƙwarewar likita aka zo aka aje ka a gabansa, wani me yake damun kai? Ce wallahi ni ma ban san me yake damuna ba. Ai magana ce, to me za a yi ma? To shi mai bid'a bai ma san fa laifi yake ba, bal ma a zatansa shi lada yake, shi a ganinsa ma ya fi ka, ya fi ka. To sannan abin da ya ja haka, saboda mutane sun ɗauka shi Allah yawan aiki yake so. Shi Allah ba yawan aiki yake so ba, kyan aiki yake so. Shi kuma aiki baya zama mai kyau sai ka yi shi bisa ga ka'idar da aka baka. Yi na yi, bari na bari. Amma dan ka tara wa Allah, idan Allah yawan aiki yake so a duniya ba zai mutane ba, sai yi wa mala'iku. Ko a farko mala'iku sun gaya wa Allah haka: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suka ce ya Allah, ya zaka wanda za su yi barna, za su yi zunubi, za su zubar da jini, ga mu nan muke maka tasbihi, ba ma yankewa, ba ma kaza. Sai ce inni alam ma la ta'lamun, na san wani abu da ba ku sani ba. Ma'ana ba yawan ibadan nake so ba, ina da wata hikima. To inda a ce yawan ibada Allah yake so, sai ya turo mala'iku duniya. Su wannan wani in ya rafka ruku'u har a busa ƙaho ba zai ɗago ba, dan kuma alwalarsa ba za ta kare ba. Su ba sa alwalarsu ba ta kare ba. To Amma mu mutane Allah ya yi mu ne dan ya gwada mu da yi na yi bari na bari. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ir rasula mimman yanqalib ala aqibi. Allah ya ce kawai abin da nake so in gani tattare da ku, wa zan ce yayi yayi, wa zan ce ya bari ya bari. Ba za ka burge ni da yawan sallar ka ba, musamman in ban sa ka ba, ɓata wa kanka lokaci kake. Ba za ka burge Allah da yawan azumin ka ba in ya saba shari'ar musulunci. Yanzu ku kalli wanda ya zo ya ce wa annabi shi kullum zai rinka azumi, kullum ba shan ruwa. Me annabi ya ce masa? La sama liman sama dahar. In ka ce gaba ɗaya za ka yi ta azumi kullum, da kai da wanda bai ba duk ɗaya, domin Allah bai yarda da haka ba. Bai yarda da haka ba. Allah bai shar'anta mana kullum mi ta azumi ba. Shi yasa akwai ranakun da a shekara duk yadda ka kai da son azumi, in kai zero ne ba a karɓa. Ranar babbar sallah, ranar ƙaramar sallah, ware juma'a, ware Asabar, Allah baya karɓa azumi a wannan ranar. In dai kai azumi a iya waɗannan kwanakin, da kai da wanda bai ba duk ɗaya, wanda bai ba ma ya fi ka, dan shi bai taka doka ba. Amma kai da kai ka taka doka, ga azumin kuma zuwa za ka yi ka sha duka. Shi yasa azumin tare ana gobe za a tashi Ramadana, kawai ka ce to ana kai zaton kila gobe ya zama ɗaya daga Ramadan, wanda ake kira da yawmu shak, kawai sai ka ce to ni bari in ɗauki azumi, in ta dace Ramadana ne na ɗauka, in bata dace ba shikenan, in ta yi ruwa rijiya, in bata yi ba masai. Mai annabi ya ce? Babu wannan azumin. Amma ɗan Yasir ya ce man sama yawma shakki faqad asa abal Qasim. Duk wanda ya irin wannan azumin sabo yayi. Amma yanzu wani dan bid'a sai ya zo ya ce maka kaji mutanen nan, wai azumi ma akwai sabo. Akwai sabo. Wai a sallah ma akwai sabo. Akwai sabo. Wai la ilaha illallah ma akwai sabo. Akwai sabo. In baka faɗe ta yadda Allah yake so ba, in baka bi ka'idojinta ba, sabo kake yi ma, ba ma daidai kake ba. To ya kamata mu fahimci wannan. Matukar mutum bai fahimci bid'a ba, zai wayi gari ne ya daɗe yana aiki, amma a ƙarshe ya tashi a tutar babu, yayi aikin baban giwa. Yayi aikin baban giwa. Kamar kai ne ka zo ƙofar gidan wani mutum, Alhaji, ƙofar gidansa da shara da kwata ta cika, sai ka zage ka kwashe sharar, ka share kwatar, sai ya dawo ka ce Alhaji biya ni. In ka yi sa'a ya ce kakka sake zuwa, amma in baka sa'a ba in ya ce ‘yan sanda su kama ka, yayi daidai. Ku kalli misalin tafiyar Musa da Khidir. Sun nemi a ciyar da su a wani waje, aka ƙi ba su abinci, kuma suka zage, Khidir ya zage ya gina musu katanga. Musa ya ce in ka ga dama ka karɓi kuɗi, amma shi Khidir bai karɓa ba, sasi suka yi. To haka ka'idar Allah take, ban sa bai sa ka ba karkai, ya sa ka kai, wannan shine ibada. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fudailu ibn Iyad ya ce ahsanu amala ay akhlasuhu wa aswabuhu, wanda aka yi da ikhlasi kuma aka yi shi bisa ga umarnin Allah, ba bisa ga gaban kai ba. Shehu ya ce wa min hadhal babi, yana daga wannan babi az-ziyadatu fil mandubati, ƙari akan abubuwa na mustahabbi al-mahdudati wanda aka iyakance, kama warada fit tasbihi 33, kamar yadda ya zo a tasbihi na bayan sallah ay 33, wa tahmid 33, faɗin tahmid shine alhamdulillah, tasbih kuma faɗin subhanallah 33 suma, wa takbirat faɗin Allahu akbar Allahu akbar 33 suma 33, aqibal faridati bayan sallar farida farilla. Fa yaf'alu huwa akthara mimma haddahu shari'u, sai mutum ya zama yana yi sama da yadda shari'a ta ce. Yayi 30 a madadin 33 sai ya rinka 100 100. Kaga wannan ba shi ma misali ne na bid'a. Allah ya ji kan Shehu da rahama. Amma wannan ai kwaba ƙasar ce. Misalin yadda zai fito karan ku fahimta, sallah asuba nawa ce? To sai mutum yayi huɗu. Bisa ga ijma'in malamai akwai biyun gaba ɗaya babu. Da wanda yayi asuba raka'a huɗu da wanda yayi baccin sa bai asuba ba duk ɗaya ne. Gwanda ma wanda yayi bacci. To ka'ida shine duk abin da shari'a ta iyakance haramun ne ka ƙara, kuma haramun ne ka yi me? Ka rage. Wai me laifin Yahudawa a wajen Allah? In ya ce su kai ba sa kaiwa, shine laifinsu. Me laifin Nasara a wajen Allah? In ya ce su kai sai su wuce. Su Nasara in dai aka ce musu su yi biyu sai sun yi huɗu. Su kuma ba Yahude in dai ka ce ya biyu to ɗaya zai ma. Shine al-ifrat wa tafrit. Wa'ancan su wuce, wa'annan su ki kaiwa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaka-tsaki ne. Ubangiji ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasada.
Ku ƴan tsakiya ne, ba kwa wucewa ba kwa gazawa. To da haka wannan misalin ma a madadin ya nuna bid'ar mustahabbiya ce, ya daɗa fito da muninta. Domin in dai zaka ƙara akan abin da aka iyakance ma ko ka rage, to lalata abin yake kwata-kwata. Amma in ba a iyakance ba, to nan kuma an baka ka yi shi baki buɗe ne ba tare da iyakancewa ba. Na taɓa baku wani labari, wani bawan Allah da Allah ya so ya shirye shi, shi irin wannan ɗin da Shehu ya faɗa yake yi. Duk tasbihi na bayan sallah wanda aka ce ai 33 uku, shi sai yake yin cikin carbi. Subhanallahi sa sai cikin carbi, alhamdulillah sa cikin carbi, Allahu akbar cikin carbi. Da Allah ya so ya ganar da shi, ya shiryar da shi, ya tsamar da shi, sai ya kwanta ya bacci, sai ya mafarkin an tashi alkiyama. Ya ga ana ta bawa mutane lada, ana sallama su, wane wane ya fito a bashi ladansa da makullin aljanna ya tafi, shi kadai ya rage. Sai ga mala'iku sun fara nade takardun su za su tashi, sai ce ni ba ku bani ba. Suka ce to kai kuma wane ne? Yace ni ne wane wane, ya faɗi adireshin sa. Suka ce to me kake yi na aiki? Yace cap, ai ni 33 ukun nan ma ɗari ɗari nake. Suka ce a'a, nan ka gizon ya kada kokin, a nan mijin ya kada matar. Suka ce to mu ba a ba mu lissafin ka ba, baka da maki. Sanadiyyar shiryuwarsa kenan da ya farka daga bacci. Da haka ka tsaya waya kifa inda amrihi wa nahyi, kamar yadda malam mai ahlari ya faɗa. Shehu ya ce wa huwa makruhun, yin hakan ba daidai ba ne, lima fihi min al-istizhari ala ma haddahu shari'u, saboda ƙetare iyakar da shari'a ta iyakance, wa qillatul adabi ma'ahu, kuma yin hakan a madadin ma a ce biyayya rashin kunya ne. In Allah ya ce kai 30 sai kai 100, to raini ne, raini ne, Shehu ya faɗa ana. Kaga irin abubuwan da da yawan mutane ba sa ganewa, in sun tashi sai su ce to menene la ilaha illallah ce fa, istighfari ne fa, me aibin? Kwarai la ilaha illallah ba ta da aibi, istighfari bai da aibi, salatin annabi bai da aibi, kai din da kai ba bisa ka'ida ba kai ne mai aibin. Da aka ce ai istighfari shari'a bata koyar da yadda za a yi ba, da aka ce ai salatin annabi shari'a bata koyar da yadda za a yi ba, da aka ce ai shari'a duk ta koyar. To sabawar shine laifinka, ba wai abun ba. Shehu ya ce fa inna sha'anal uzama'i, domin sha'anin manya, idza haddadu shay'an, in sun iyakance abu, yuqafu indahu, tsayawa ake a daidai wajen. An gane ko? Wa ba'da wa yu'addu al-khuruj anhu qillatu adabin, kuma ƙetare iyakar abin da suka sa to ana ɗaukar sa a matsayin rashin ladabi, rashin mutuntawa, rashin girmamawa. To saboda lokaci ya ja, za mu tsaya akan wannan kaso na biyar insha Allah, sai mu dakata, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka kuskura Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.